Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe, sai ka danna alaman ƙararrawa. Domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.
Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna A Bakin Aurenki, wanda Fina Jafar ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Salma ta yi samari biyu a wata ɗaya da Alhaji Usman ɗan canji da kuma wani matashi mai suna Kamal, inda mamanta take ta murna ta samu yadda ake so. Za mu ci gaba a episode 14. Salma kallon mama take yadda take daga abubuwan da Alhaji ya bata, ita dai nata ido. Mana jin ko lokacin yan matancin ku kun taba haɗuwa da irin wannan babbar harka, ai ta yi yan nan. Mama, ni fa mutumin nan bai kwanta mun ba sam Allah, gashi har ya fara maganar aure tun yanzu, ga yana da mata fa, ga ni sam irin kuɗin nan baya. Baki sake mama ke kallonta, da ta tsayar ta cikin faɗa. Rufe baki. Ni sarauniyar 'yan iya tsari, ashe har yanzu har yau kina nan da halin nan Salma? Arziki na binki kina zurawa da gudu? Ina ruwanki da matar shi, ko akan ta zaki zauna? Kai ta girgiza za ta yi magana ta dakatar ta. Ko dai Salma huɗubar yaron can ta yi tasiri a kanki? Kai ta kaɗa. Allah mama ba haka ba ne, ni ina tsoron kishiya ne, kina jefa wai auren shi uku suna rabuwa sai ita ke zama. Sai me to? Kar ki ba da mata mana Salma. Baki sake take kallon maman, kamar ba ita ke faɗin ba mai zama da kishiya ba a yaranta tunda ita ma bata zauna ba. Wace daga ce ba a ci ba lokacin auren Bintu da Jafar, amma yanzu kuɗi ya warware mama. Katse ta tai. Saboda haka komai ya ce ki ce to. In ma ita ke fidda su to ke zama daram, don wannan ba gidan fita ba ne in an shiga. Hawaye ke zubar mata yayin da ta zo kwanciya tana tariyo zancen mama. Dole in dai tana son faranta mata wai ta ba Alhaji dama. Waya ta ɗauka jin shigowar text message, ta san na Jafar ne. Salmati, remember, a heart that truly loves you never loses hope, but always believes in the promise of love. No matter how long the time and how far the distance, at the right time, love will find a way. Ki riƙe alƙawarinki. Love you, Jafar. Kukanta ne ya ƙaru sosai bayan ta gama karantawa. Tabbas in ta ci gaba da sauraron kalaman Jafar za su sa ta karaya har ya ci galaba a kanta. Ba ni da kamar ka har kullum ya Jafar, son ka gare ni ba mai misaltuwa ba ne, amma kai ka ja mana koma miye. Fuska ta goge sakamakon jin tahowar mama da Mimi na kuka. Washe gari kanta tsaye ta ba Alhaji damar ya turo magabatan shi kawai ko ta huta da ɗawainiya da son Jafar. Sabon sim ta siya ta sa a sabon wayar da Alhaji ya bata, haka suka raka wata kusan biyu duk da ta yi kewar text da kiran Jafar ɗin. Shi kam yana can hankali tashe na rashin samun wayar Salma. Ga Abba ya sanar shi kar ya sake ya dawo sai an neme shi a makaranta. Duk da an sanar da shi ana kawo Mimi gidansu ta yi. A jikin shi ya ji abu na faruwa, duk sai ya ji bai da nutsuwa, sai ya je gida don tabbatar da zargin shi. Tun daga danno kan shi layin su Salman ya ja ya tsaya. Tsaye take da ɗan murmushi a fuskarta, sanye cikin favorite ɗin shi riga da skirt na atamfa purple, ta yi kyau matuƙa. Gyalen nan a kafaɗa daga inda yake zai iya gano baƙin gashinta a tufke ta can ƙasan ɗan kwalinta. Ta sha ado tamkar za ta fati. Wani abu ne ya zo daidai maƙogwaron shi ya tsaya. Kishi. Bai san ya isa gun ba sai da ya ji ana lafiya. Kallon shi ya yi, duk sai ya ji yau bai da ma ƙwarin gwiwar faɗa. Salman ya kalla da sauri ta kawar da fuskar ta gefe ta haɗa rai. Sai ya dawo kan Alhaji tsaf sai ya haifi Salma. Sai tsabar kuɗi da jin daɗi da suka ɓoye shekarun shi. Kallon shi yake tun daga sama har zuwa ƙafa, so yake ya gano ta inda ya fi shi har Salma ke mashi murmushi haka. A zuciya ya ce babu, sai dai kuɗi kawai da sa kaya masu tsada. Kaifa daga ina ba ko sallama? Cike da haushi ya kallo ta, baki sanar shi ko ni waye ba ne? Kan Alhaji ya dawo ba shakku ya ce matata ce ita, zai fi mana kyau in ka daina zuwa gunta Alhaji. Murmushi ya yi Alhajin kan ya kallo Salma. Sai kin ji ni kawai, a taƙaice ya kalli Jafar ɗin. Ba sai an faɗa mishi waye ba, alamu ya nuna tsohon mijinta ne. Har zagawa ta yi ta rufe mishi tana ɗaga mishi hannu ɗauke da murmushi. Har ya ƙule tana ɗaga mishi hannu kan ta ɗau kayanta ko ta kanshi bata yi ba, ta yi hanyar gida. Da zafin nama. Wato abin da kike kenan tun bayan tafiyata shine yasa kika kashe waya. Salma, me yasa kike son ki ɓata min rai wai? Jibi fa shigarki, ji gashi a waje. Wace iriyar rayuwa kika zaɓa mana? Cike da faɗa ta ce wace iriyar Ka zaɓa wa kanka dai Jafar, ya za ka zo kana faɗin wata iriyar magana mijin da zan aura? Karan nan ba zan ɗau abin nan naka ba wallahi, aure za mu yi da shi nan da wata 2 sai ka yi abin da za ka yi. Kan ya yi ƙwaƙƙwaran motsi ta shiga gida tare da rufo ƙofa har da sa sakata. Yingina ta yi hawaye na neman zubo mata daga 'yar bular da ke jikin ƙofar ta leƙa waje. Ƙofar gidan yake kallo jiki a sanyaye kamar ya sa kuka. Juyawa ta yi hawayen da ke maƙale mata ya zubo da ƙyar ta saita kanta ta shiga cikin rai cike da tausayin Jafar. Kusan kullum zai zo ba zuciya don bata baki akan Alhaji tana mishi wulaƙanci. Shi kan Alhajin har dariya yake bashi wani sa'in don bai jin da abin da zai iya raba shi da Salma a daidai lokacin nan. Sai dai jin saki uku ne kawai sai ya bar jin komai, iyaka ma ya ta tusa ma Jafar ɗin baƙin ciki in ya gamsu da kalamai ma Salman. Biki ya ƙarato ga makaranta, amma haka duk weekend daga Zaria zai zo kan batun Salma ta janye zancen bikin nan. Duk ya fita a hayyacinsa duk akan auren Salma. Da alamu ya fara hankalin daina zuwa gun Alhaji, sai dai in ya zo ya tsaya can gefe sai ta zo shiga ya tare ta da magiya. Yau saura kwana 2 biki, sai gashi shi da Garba dawowarsu daga gidan gyaran jiki kenan ita da Ummi. Tirista ta tsaya ganin Ummi ta wuce ita ya tare mata hanya. Kaga yau bani da lokacin jin wannan mahaukatan zantukan naka. Jibi yanzu na ɗaura aure, ya kamata ka san inda dare ya maka. Sabuwar rayuwa zan fara, saboda haka kai yanzu ya rage ma, dan ni yanzu baka gabana. Kai ya kaɗa mata. Karan nan ba zan hana ki aure ba Salma, sai dai ba da Alhaji ba. Baki sake take kallon shi. Garba ya nuna. Garba za ki aura. Salma, ki min wannan alfarmar. Kai ta ɗauke daga kallon shi ta kalli Garban wanda shi ma ya cika da al'ajabin kan maganar Jafar. Sai ta girgiza kai da murmushin takaici. Ta nan kuma ka ɓullo min? Auren kisan wuta Jafar? Lalle kayan nisa ba za ka ji kira ba. Bayan hannunta ta sa tana goge hawayen idonta. Wai ka zata ni ɗin auren kisan wuta zan yi da wanda zan aura? Kai ta ƙara kaɗawa. Ka yi kuskure to, don ni aure zan yi na tsakani da Allah ba wai na yi na fito ba Jafar. A'a, Salma, ba haka nake nufi ba. Da muryar kuka ta tare shi, haka ne man, haka kake nufi. Wato ka kawo min abokinka na aura bayan wani lokaci ya sake ni sai ka halarta wa kanka ni ko? Baki sake duk suke kallonta. Ganin yadda hawaye ke zubar mata. Jahilci na bai kai nan ba Jafar. Ba zan taɓa yin abin da kake so ba. A gare ni yanzu kallon yaya nake ba da kuma uban yarinyar da na haifa. Bayan haka kai ta girgiza kan ta ce min nothing to me ya yanzu. Jin bai ji komai ba yasa ta ci gaba. Ban zaci haka daga gare ka ba Garba. A gani na in shi ya ɓata kai mai dawo da shi kan hanya ne. Wallahi auren tsakani da Allah zan yi. Ku sani kuma auren so zan yi wanda nake fatan mutuka raba ne. Dan Allah, dan ƙaunarka da Allah ka bar bibiyata dan Allah. Shiru ta dan ganin shi ma idon shi ya tare da hawaye. Da sauri ta shige gida tana goge hawaye. Har ta shige yana binta da ido ba magana sai hawayen da ya zubo mishi shar. Da sauri ya sa hannu ya share. Kafaɗar shi Garba ya dafa. Ka ji zancenta, ta yi mana fassarar baibai. Ya kamata ka yi haƙuri ka bar kula ta in har kana Allah da ta haɗa ka da shi. Kai ya ɗaga insha Allah. Taro ne iya taro, taron shaidar auren Salma da Alhaji Usman. Daga inda yake tsaye a can nesa da ƙofar gidan yana kallon komai har aka shafa. Juyawa yayi da jaka biyu hannun shi tare da sanya baƙin glass don ɓoye sirrin da ke idon shi. Ya san yanzu kam Salma ta mishi nisa. Mama ta ƙi ta buɗe ɗakin fa. Daga nan ina jiyo sautin kukanta Allah. Ta windo Ummi ta leƙa ga ta kwance ta tasa tsohuwar wayarta akan fuska tana rasgar kuka. So ba ƙarya ba ne Salma. Har aka kai amarya gidanta bata bar kuka ba, da yawa sun zata kukan na mama ta cire Mimi ne don ba sa ji ko auren farkonta ta yi haka. Kowa ya watse sai ita kaɗai, ko ina take kallo a ɗarare. Gida ne iya gida, tun bata fita ba ta zaga, yau ga ta a gidan da ba Jafar ba kuma Mimi, tuni ido ya cika da ƙwallar tuna baya. Anya ta yi ma Jafar adalci kuwa? Anya bata ci amanarsa ba kuwa? Ta sani da ta kai Jafar bango, hakan yasa bai ƙara waiwayar ta ba. Ta yiwu yayi zuciya, ido ta goge da sauri jin motsin za a buɗe ɗakin. Ango ne ya sha babbar binjima da riƙe da leda. Bakin nan har kusan kunne, jan mayafinta ta ƙara yi ta rufe fuska. Amarya, amarya, ba kya laifi, wai ko kin kashe ɗan mai gida, ko? Murmushi ta ƙaƙalo mishi, zama yayi a gefenta tare da ajiye ledar a gefen bedside.
Bata yi aune ba ta ji ya yaye mata gyale yana kallon fuskarta. Alwala ya ce ta ɗauro su yi nafila don wai a gare shi babbar kyauta ce ita daga Rabba. Sun gabatar da duk wani al'ada, sai dai har ango ya ɗane gado amarya tana tsaye a gaban madubi sai su ninniƙi take yi. Gabanta sai mugun faɗuwa yake tamkar wacce ta yi auren fari. Murmushi ya yi da kanshi ya taso ya ƙaraso har gaban madubin tare da kamo hannunta. Mu je ki kwanta haka, dare na yi sosai. Kamar yarinya ya kwantar ta gefen shi yana kallo da murmushi. Salon ya sauya, tuni ta fara ɗigar da hawaye. Shi kaɗai yake kiɗin shi yana rawar shi, sai ɗan sautin kukanta da ke fita kaɗan kaɗan, wanda a gare shi tamkar zigi take mishi. Kai ta juya ta kallo Alhajin da ke bacci, hankalin shi kwance. Abu uku sun hana ta bacci: na farko kukan zamanta ta wani ba Jafar ba, na biyu tunawa da Mimi, na uku munsharin Alhaji. Har gari ya waye bacci sai jefi jefi ke ɗibanta, sam ta ƙi jinin munshari kusa da ita, tsaf yake hana ta bacci. Shi kam da farin ciki ya tashi irin na sabbin ango, ita kam da ido kawai take bin shi. Tara sai ga yaron uwar gida ya kawo abinci. Da fara'a ya gaida ta, kanshi ta shafukan ta ce sunan shi. Sunana Jafar. Kallon shi take da mamakin jin sunan shi. Ko dai bata ji da kyau ba ne, katse ta yi da faɗin. Ƙanwata kuma Nabila, ummanmu ta ce sai an jima za mu shigo, kar mu tashe ki a bacci. Murmushi ta mishi ya ce ya tafi. Jafar ido ta rintse jin mai gidan ya kira sunan. Ba shiri ta ɗau abincin ta yi kicin. Bayan sun gama komai ya ce su je ɓangaren uwar gida zai magana da su. Bata yi zaton da kishiyoyi masu ƙaunar kishiyarsu ta raɓe su sama da matar Alhaji ba. Sosai ta yi mata bazata tun tana ɗari-ɗari har ta saki jiki da ita da yaranta, musamman Jafar. Yau Mimi ce ta zo mata sai murna take ta ga antinta. Duk bebin ta rame, yaye bai amshe ta ba. Mimi, ga nan Abdul ya zo, ku tafi gun mama ko? Kafaɗa ta miƙe alamar taƙi tana neman kuka. Yi haƙuri, gobe zan je gida mu taho ko? Kuka ta saka mata ba ji ba gani. Sai maƙe kafaɗa take tana mm. Sai ta sallami Abdullahi kan gobe ya zo ya ɗauke ta. Har ya jima da tafiya Mimi bata bar kuka ba. Sai mm kawai take faɗi. Suna haka Alhaji ya shigo, duk ya kicin kicin da fuska. Cikin faɗa-faɗa ya ce ta lallashe ta man, shi bai son hayaniya bare ta yaro. Baki sake take kallon shi. Kaya ya ajiye ya juya ya fice har da ɗan tsakin shi. To me yake nufi? ‘Yarta ta ɗauka ta saɓa a baya suka kicin tana faɗin ta yi shiru ba inda za ta to. Kan aje ko ina sai ga nan Mimi har da dariya tana ba ta labarin mama cikin gwaranci. Har dare ba Alhaji ba ɗuriyar shi, abinci ma sai Jafar ya turo ya ɗauka. Suna kwance Mimi sai kallonta take, gani take kamar guduwa za ta yi ta bar ta. Kanta ta shafo tana mata murmushi, yi baccin ki mai Mimi, ina nan fa tare da ke kin ji? Kai ta ɗaga mata tana kallon ta. Anti, kai ta ɗago kanta ce na'am Mimi na Abba. Tsam tai tana kallon Mimin. Abba ta nanata a ranta. Murmushin dole ta ƙaƙalo tana faɗin Abba yana nan Mimi. Bata yi aune ba ta je ta ƙara faɗin Abba. Hawayen da take maƙalewa ne suka zubo mata da alama yanzu Mimi ce matsalar ta dan za ta dawo mata da hannun agogo baya. Da dabara ta ɗauke hankalinta daga tunanin Abban ta hau lallaɓa ta har ta yi bacci. Photocopy Jafar ce Mimi, barin yanzu da ta ƙara girma. Tunani take ko dai Jafar har yanzu baya zuwa gida. Laifinta ya shafi Mimi. Dan ta san sai Mimi ta kwana biyu bata gan shi ba take neman shi haka. Tana nan har mai gida ya shigo sai wani kallo yake aika ma Mimi wanda ta kasa fassara shi. Tun daga ranar ya zamana in dai Mimi za ta zo to fa za ta rasa gane kan mai gidan. Ta rasa dalili. Musamman in ta yi la'akari da hadisin manzon Hausawa na duk mai son uwa to ya so ɗiyanta. Ranar har ta kasa daurewa ta yi mishi magana. Amsar da ya bata ta jima tana sa ta hawaye. Ga Mimi da kulafuci ta bare ta ce kar a sake kawo bare ta ce kar a sake kawo ta. Asali ma duk ranar da ta zo fara'ar ta ƙaruwa take. Saɓanin in ta zo mata da ta gane sai take ɗauko ta duk ran da ta gane sai take ɗauko ta duk ran da bata da girki su kwana. Ranar da mai gidan yake da ita su wuni ai rabuwar kuka har uwar. Allah ya ga Mimi kaɗai take gani ta ji sanyi a ranta. Ranar suna fira a ɓangaren uwar gida tare take mata ƙorafi kan halin mai gidan akan Mimi. Murmushi ta yi kamun ta ce sai kin yi haƙuri da halin Alhaji Salma.
Ba tone-tone ba, a'a, kawai dai ya kamata ki sani. Alhaji sam baya son yara, musamman hayaniyarsu. Hakan ya sa ya ɗaura wa kansa ƙin haihuwar ƙarfi da yaji. Na yi ta zaman takaicin halin nan na Alhaji har tsawon shekara 7. A lokacin aka tada ƙayar bayan kan sai ya ƙara aure tun da ni sun zuba ido shiru. Hanna ta shigo ita ma ta shekara 2 shiru. Ni dai na san kusan kullum yakan tasa ni da Hanna don shan maganin ɗaukan ciki. Ana na ranar wata ƙawar Hanna ta zo suna jajanta ko dai matsalar gun mijin ce. To a ranar dai asirin Alhaji ya tono don ƙawar Hanna ta ga magani ta ce na hana ɗaukar ciki ne. Ranar muka tashi mishi ta waye har Hanna. In taƙaice miki ya ce shi bai shirya haihuwa ba yanzu. A nan suka yi baram-baram da Hanna ya bata takardarta. Haka sauran mata biyun kowa ta zo sai faɗa mata ra'ayin shi. Da ta ga ba za ta iya ba za ta fice. Duk kuwa da tarin arzikin shi. A lokacin muna da shekaran kusan 13 da aure. Ko mai zai yi na daina shan magani. Haƙuri na ya ƙare nan na kai ƙara gun hajiyar shi. Ya saduda. Muka haifi Jafar ya ce daga nan ta isa haka, wai in ci gaba da shan magani. A gaban shi zan yi kamar na sha da ya kauce zan zubar. Ko shekara Jafar bai ba na samu cikin Nabila. Cikin da a kullum sai na ga taskugun Alhaji. Gar da gar zai nuna bai ƙaunar su, barin in Jafar na kuka. Haka nai ta haƙuri har na haifi Nabila. Yanzu kan magani sai dai shi ya yi ta sha amma ban da ni. Kin ga Nabila har ta shiga shekara ta 5. Tsamtar tana tunani bayan kammala bata labarin waye Alhaji. Ita ba kullen ne ya fi damunta ba sama da rashin son haihuwa. Aƙalla yanzu ta doshi wata na 5 a gidan nan amma ba bayani. Sam bata kawo wani abun ba. Ashe wannan ne dalili? Ba za ta iya tuna ranar fitarta ta ƙarshe a gidan nan ba. Tun kwa bayan aure sau ɗaya ta je gida sai dai aukin waya ko a zo mata. Lalle duniya labari. Zaman haƙuri kawai za mu yi Salma. Sai addu'ar shirya inda rabon zai gane. Amma shawara ta gare ki, ki riƙe ‘yarki don kar ki yi tsakiyar da babu ruwa. Tun kina yarinya ki dake, shi ba ruwan shi. Kai ta kaɗa mata, Allah sarki Jafar, ta tuno lokacin da ta fara period tana kukan samun ciki yana murna. Ta tuno da abin da ya ce mata, Allah sa Mimi ta samu ƙani a kusan nan. Ta tuna da ta hau bori ya hau lallashinta. Har da alƙawarin shi zai mata reno in bata shirya ba. Ba kuka zaki ba Salma, mu yi ta addu'a. Hannu ta kai fuskar ta, ashe kuka take bata sani ba. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu.
Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe sai ka danna alaman ƙararrawa, domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.